لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na aikin haji daga miƙati zuwa ɗawafin bankwana. In ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun yi takaitaccen bayani game da abin da ya shafi Muzdalifa, kuma cikin ikon Allah da yardarsa, insha Allah, yau za mu ɗaura mu koma, ko mu ce mu kama hanyar Mina. Bayan rana ta fito, kai sallar alfijir, bayan kai sallar alfijir, afwan, in ka idan sallar alfijir aka ɗan jira zuwa gari ya waye ya haske, ina nufin ya yi haske amma rana bata fito ba, amma hasken ƙwarai sosai, sai mutane su kama hanya su tafi zuwa Mina kafin rana ta huɗu. Ka kama hanya ka tafi Mina, sai a yawaita talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. A yawaita talbiya a wannan hanyar halin tafiya. In aka je wani guri da ake cewa Batnul Muhassir, ɗan ƙara ɗan sauri kaɗan. In har Allah ya sa kuka iso Mina, sai a yanke talbiya a lokacin da aka zo Jamratul Aqaba. Jamratul Aqaba, in ka taho daga, tunda daga Muzdalifa ka taho, so in ka taho daga Muzdalifa ka shigo ta cikin Mina, ita ce za ka iski wacce ka fara riska ta farko ba ita ba, ta biyu ba ita ba, ta uku, amma ka ji ta inda ka taho. So kai kenan last wacce take ta ƙarken, in ka taho daga Mina, ita za ka je ka fara ka shirin jifa. To kana isowa Jamratul Aqaba sai jifa bi sabi hasayatin, za ka samu tsakonkwani guda bakwai. Kamar yadda jiya na yi muku bayani, in ba a manta ba, cewa za ka iya tsintan, ka kama hanya za ka tafi Mina, a nan ne za ka tsinci hanyarka, za ka tsinci duwatsu. Ko ba a shar'anta maka ka ɗauki duwatsun wai sai ka wanke ba, kamar da za ka ga da yawa daga cikin alhazai sukan yi, a sa a wanke, a wanke, a girgije a gora. A babu wannan wanda ya shar'anta maka, inda an samu dutsen kuma da ake jewa wanda bai wuce na wanda inda za a jefa shi za ka ɗan iya tsiyaye ido ko wani abu mai kama da haka, ka iya cewa ka sanya shi a ɗan saman ɗan yatsan nan naka wanda zai iya tafiya haka. Jama'a, an gane? So lokacin da ka iso, sai ka tanaji duwatsu guda bakwai, ka yi jifa, wannan na bin wannan. Amma dai duk jifa kai kabbara, duk jifa Allahu akbar, kai kabbara. Jama'a, an gane? Har ka gama wa'annan jifan. Sai ya zan kuma Ka'aba, ya zan cewa a lokacin da aka yi jifan, Ka'aba tana ɓangaren ka na dama. Jama'an gane? Ka'aba tana ɓangaren ka na hagu, kai afwan, ita kuma Mina tana ɓangaren ka na dama, saboda wannan shine aka hito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da za a samu misali aka sai kayi jifa ta wani ɗayan side ɗin, shin jifan ka yayi? Yayi insha Allah, kamar yadda Sheikh Ibn Baz ya yake faɗi. So da za ka iya cewa da za ka yi jifa, in kai jifa ya sami inda ake so, sai ya dawo ya fito, ya isa insha Allah. Jama'an gane? A wajen da yawa daga cikin malamai. Kuma kar a manta na ce muku dutsen da za a samu dutse ne wanda bai wuce na wanda in Ka iya samu ka sanya shi a saman ɗan yatsan ka babba, ka ɗan cilla shi haka, wanda in kai jifa da shi zai iya tsiyaye ido, ba dutse ba ne za a samu wanda yake ƙato. Wannan shine in kai wannan jifan, sai kuma mu saurari karatu na gaba mu ga me ya kamata bayan jifa ka yi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا.